Da wannan ƙoƙari ba ƙaramin al'amari ba ne. Wannan ya nuna cewa matasanmu abin yana damun su, saboda suna da focus, suna da hangen nesa, har suka fara tunanin ya za a yi a tara ummahat da matasa domin a kirawo waɗanda suka san abin, domin an ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Farkon wanda ya zo ya magana a nan jami'i ne na hana wannan hada-hadar ƙwayoyi da makamantansu a Najeriya gaba ɗaya. Saboda haka su ne suke kamawa, su suka san adadin mutanen da suke kamawa. Suna kama waɗanda suke noma abin, suna kama waɗanda suke dealers ne na kawo wannan ƙwayoyi nau'i-nau'i, suna kama kuma masu sha, suna kama masu sayarwa, suna kama wuraren da ake wannan ta'adin. To sun san shige da fice, su suka fi dacewa su zo su yi bayani akan abu. Na biyu, sai suka samu malamin jami'a wanda yake researcher ne, yana bincike. Muka lura duk maganganun su sun ƙare a alƙalma saboda bincike da aka yi da sauransu, ya gaya muku, ce muku date kaza, date kaza, date kaza, an yi kaza. Sa'an nan sai aka nuna alaƙar wannan al'umma da ɗan sanda abokin kowa. Abokin kowa ne, amma ban sani ba abokin abokin shi ne mai uniform kowa ɗin da ake nufi ko kuwa haka mu ya ku bayi. To wannan ba al'amari ba ne, domin shi ɗan sanda komai da ruwanka zai shiga aikin su mutanen NDLEA, kamar yadda shi ɗan uwana babban sakatare na masallaci ya bayani. A duk waɗannan agencies ɗin an yi su ne don su taimaka wa 'yan sanda, domin aikin yawa 'yan sanda yawa, ba zai yi su yi wannan ba. Amma bai hana ɗan sanda in ya ga kana sayarwa ya kama ka ba, bai hana idan ya ga mutum yana sha ya kama shi ba. Kai in ka kalli gidan kai ga alaman ma akwai wani alaman zargi, an ba shi dama ya kama ka. To saboda haka duka idan muka haɗu, kuma ƙungiyoyin addini irin wannan na agaji, dama su abin da suka zo don su ba da taimakon gaggawa ne. Saboda haka daga cikin taimakon gaggawa shine a kare mutane da shan abin da zai sa su maye, ya sa su lalata sauransu. Na shirya jerin gwanon tambayoyi da zan ma shi shugaba na NDLEA da kuma shi malam Dr. Hamisu Ya'u, wanda suka yi lacca akan wannan, amma lokaci bai bari ba. Zan yi tsokaci ga waɗanda suke shirya tarurruka irin wannan. Kun sa ƙarfe 9:30. Ƙarfe 9:30 na aiko yaro na ce zo ya duba, ya zo samu ba kowa. Ƙarfe 9:30. Ba ku fara aiki, ba ku fara aiwatar ba sai ƙarfe 10 da minti 35. Wanda yake awa 1 da minti 35 kun zubar da shi a iska. Wanda wannan awa 1 da minti 35 ya isa mai lacca na farko ya gabatar a mishi tambayoyin da za a yi a lokacin. Ya gama, mai na biyu kuma ya shiga. Yanzu kaga lacca na uku akwai abubuwa da yawa da yake so ya yi, amma bai yi ba, dole ya dunkule ya tattara su ya faɗe su kawai. Amma da an ba shi cikakken lokaci da mun amfana fiye da abin da muka amfana da shi yanzu. Saboda haka don Allah nan gaba a dinga kiyayewa. Sa'annan na lura na ga cewa duka ɗan agaji ne gaba ɗaya, ga na Izala, ga na Fitiyanu, ga na da sauransu. Kenan wannan an zo ne a mana matashiya, kamar yadda Malam Hamisu Ya'u ya faɗa, ba wai ɗan ƙwayar aka tara ba. Kuma kamar yadda ya ba da shawara, bari in ɗan yi kwaskwarima a shawara. Kar ku ce ku zo, kar ku tara su ku ce ku zo za mu muku lacca, ba su zo ba. Ku tara su ku ce ku zo za mu muku, za mu ci abinci. Ku shirya kuma abincin, kar ku yaudara. Ku zo da abincin a jera su. To idan aka zo kafin a ci abincin, sai a kirawo ɗaya daga cikin mutanen NDLEA, ɗaya daga cikin police, civil defense, duk waɗanda suke da ruwa da tsaki. Ku kirawo likita ya zo ya bayani akan hanyoyin da yake abin yake shiga ƙwaƙwalwa yake lalata tunanin. Ku kawo malamin addini, shi kuma ya ce musu ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. To ana gamawa yunwa ta riga ta kama kowa, sai ku ce to a zo a ci abinci. To insha Allah ta'ala a wannan lokaci za ku ga cewa aƙalla idan mutum 100 ne suka zo, za ka samu mutum biyu ko uku ko huɗu sun ce sun tuba, wallahi sun ci nasara. Saboda haka ina fata nan gaba mu ma za mu yi koyi da ku, za mu gayyato irin waɗannan manyan malaman ilimi. Sannan mata ku gargaɗi, yawanci ana shigar da shi ne wajen cewa Maganin mace ta ja hankalin mijinta. Daga nan aka shiga musu da ƙwaya, aka shiga musu da cocaine da makamantan